Alhamdulillah. A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu cikakkun rahotanni na farin ciki da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, musamman ma dai ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Da farko dai za ku ji irin yadda tattalin arzikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya wani gagarumin tashi a cikin wannan shekara ta 2025 da muke ciki, wanda tashinsa ya gagarumin matuƙar baiwa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO mamaki da kuma ƙasar ta Faransa kan irin wannan tashi da tattalin arzikin ƙasar ta Nijar ɗin ya yi. Sannan kuma kazalika dai za arzikin da Nijar ta samu tallafin kuɗi na dala miliyan 145 daga bankin AFDB domin inganta makamashi da kuma tattalin arzikin ƙasar. Sannan kuma ɓangare guda dai za ku ji irin yadda wato kamfanin nan a gefe guda za ku ji irin yadda kamfanin Orano na Faransa ya ce ya tara tan 1,500 na uranium a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma ya zama dole sai an biya su diyya. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma har yanzu dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO har yanzu dai suna ci gaba ne da zawarcin Nijar da Mali da Burkina Faso domin su ga sun dawo cikin ƙungiyar tasu a ci gaba da gudanar da mu'amala. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasashen uku da su koma cikin ƙungiyar ECOWAS ko kuma a'a, gwara su yi zaman kansu? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, na dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da kuɗin da aka baiwa Nijar. Nijar ta samu tallafin kuɗi na kimanin dala miliyan 145 daga bankin AFD domin inganta makamashi da kuma tattalin arzikin ƙasar. Tallafin daga asusun raya ƙasashen Afirka zai ba da gudunmawar kashi na farko na shirin gudanar da harkokin makamashi da shirin tallafawa tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta samu kusan sefa biliyan 81, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 145 daga bankin raya ƙasashen Afirka ta AFDB, inda ta baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin raya tattalin arzikin ƙasar nata, domin inganta fannin makamashinta da kuma tallafawa ci gaban tattalin arzikin ƙasar. Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine da shugaban AFDB Sidi Ould Tah suka sanya hannu kan yarjejeniyar a Abidjan a ranar Laraba. Tallafin daga asusun raya Afirka zai ba da gudunmawar kashi na farko na shirin da gudanar da harkokin makamashi da shirin tallafawa tattalin arzikin ƙasar. Shirin na da nufin faɗaɗa hanyoyin samar da wutar lantarki da inganta harkokin tattalin arziki da ƙarfafa rawar da kamfanin masu zaman kansu ke takawa wajen ci gaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu kaso 22.5 na 'yan Nijar ne ke samun wutar lantarki, kuma shirin ya ƙudiri aniyar mayar da hankali wajen samar da kaso 30 nan da shekara ta 2026, tare da samar da megawatt 50 na makamashin hasken rana a shekarar, sai kuma megawatt 240 nan da shekara ta 2030. Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine ya ce sauye-sauyen za su haifar da ci gaba mai ɗorewa tare da inganta yanayin rayuwa, yayin da shugaban bankin AfDB Sidi Ould Tah ya jaddada ci gaba da goyon bayan bankin na dogon lokaci. Baya ga makamashi, yarjejeniyar ta haɗa da matakan bunƙasa kuɗaɗen haraji da biyan basussukan cikin gida da kuma bunƙasa ci gaban kamfanoni masu zaman kansu. Wannan yunƙurin dai wani babban mataki ne a ƙoƙarin da gwamnatin Nijar ke yi na samar da ci gaba mai ma'ana da kuma 'yanci na makamashi a cikin ƙasar, ta irin yadda 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da kuma farin ciki. Tabbas wa'innan ba ƙaramin ci gaba ba ne da gwamnatin CNSP take yunƙurin samarwa a cikin ƙasar domin ganin an inganta rayuwar ƙasa da kuma ganin yadda 'yan ƙasa za su gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali ba tare da fuskantar matsaloli ba. Sai dai kuma a nata ɓangaren dai kamfanin Orano na Faransa ya ce ya tara tan 1,500 na uranium a cikin ƙasar. Kamfanin makamashin nukiliya na ƙasar Faransa Orano ya ce ya tara tan 1,500 na sinadaran uranium a kamfanin ma'adanai na ƙasa Somair da ke arewacin ƙasar ta Nijar.
Kamfanin makamashin nukiliya na ƙasar Faransa Orano ya ce yana da tan 1,500 na sinadaran uranium a kamfanin ma'adanai na cikin gida Somair da ke arewacin Nijar, kana ya buƙaci a biya shi diyya idan har an kama ko kuma sayar da kayan ne ba tare da izininsa ba. Orano ya nemi cibiyar sulhu ta ƙasa da ta ƙasa wato kamfanin Orano ya nemi cibiyar sulhu ta ƙasa da ƙasa ta Bankin Duniya ta shiga tsakaninsa da Nijar a watan Janairu bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta hana kamfanin ayyukansa a Somair kafin ta mayar da shi na ƙasa. Nijar ta kasance ƙasa ta bakwai a duniya da ke samar da sinadarin uranium da na maganin cutar kansa. Kazalika ita ke samarwa kamfanin Orano kaso 15 cikin 100 na sinadaran uranium a lokacin da kamfanin ke aikin haƙo ma'adanai sosai a cikin ƙasar ta Nijar. Ƙwace kaso 63.4 na hannun jarin Orano da Nijar ta yi ya bayyana irin gagarumin sauyin da aka samu a yankin, inda gwamnatocin da sojoji ke jagoranta a ƙasashen Mali da Burkina Faso da Guinea ke ƙoƙarin ƙarfafa ikonsu kan albarkatun ƙasa da suke da su. A ranar 23 ga watan Satumba ne wata kotun Bankin Duniya ta umarci Nijar ta dakatar da yarjejeniyar sayarwa ko kuma aiki da sinadarin uranium da kamfanin Orano ya ce an haƙo shi kafin gwamnatin sojin ƙasar ta dakatar da ayyukan kamfanin. Kamfanin ba shi da wani bayani game da ci gaba da samar da sinadari daga wurin haƙo shi, a cewar wata amsar tambaya da imel da Orano ya aika wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. A iyakar saninmu, har yanzu uranium da muka tara yana adane a Somair, in ji saƙon. Yayin da farashin tan ɗin uranium ya kai dala 82, jimillar sinadarin da Orano ya tara a ma'ajiyar Somair ya kai kusan dala miliyan 270. Farashin ya ƙaru da kusan 30 tun a tsakiyar watan Maris, sai dai yanzu yana ƙasa da dala 106 da aka taɓa kaiwa a Fabrairu na shekara ta 2023. Orano ya ƙi cewa komai game da masu son sayen sinadarin da ke zuwa Nijar, yana mai mayar da hankali wajen sulhu. A nata ɓangaren, gwamnatin Nijar ba ta mayar da martani ba yayin da aka buƙaci jin ta bakinta. Majiyar Somair ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kimanin tan 1,570 na uranium aka ajiye a wurin adana ma'adanan. A yanzu hukumar Sopamin, Société du Pétrole des Mines du Niger ta Nijar ce take sa ido kan ma'adanan ƙasar, in ji majiyar. A iya sani na, babu wata cinikayya a hukumance da aka gudanar, in ji majiyar, inda ta nemi a sakaye sunanta saboda girman batun. Akwai buƙata sosai da ake ta samu. Kamfanin Somair ya samar da tan 70,000 na uranium kusa da birnin Arlit tun daga shekaru na 1970. Gwamnatin sojin Nijar, wadda ta yi juyin mulki a watan Yulin shekara ta 2023, ta ƙara ƙarfafa ikon mallakar zinari da man fetur da kuma kwal na Nijar. A yayin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya zargi kamfanonin ƙasashen waje da kwashe shekaru suna satar ma'adanan Nijar, yana mai cewa sinadarin uranium ya janyo wa 'yan Nijar wahalhalu daga gurɓacewar yanayi da tawaye da cin hanci da rashawa da kuma halin ƙaƙa-nikayi, yayin da ɗaya daga ɓangaren kuma ya wadata ƙasar ta Faransa. Inda yankin Nijar ya shiga cikin tashin hankali da kuma al'ummar suka shiga cikin ƙunci. A ɗaya ɓangaren kuma haƙar ma'adanan ya wadata ƙasashe da dama, musamman ma ƙasar ta Faransa, irin yadda take wadatuwa da albarkatun da ake haƙowa a cikin ƙasar ta Nijar.